Littattafan Kirista da suke faɗi a kan Bible da kuma yadda suke ɗebo wasu mutane suke ba su dama a cikin masallatai, kamar irin su Baban Chinedu da Ashaka, suna ba su kujeru a cikin masallacinsu na Izala, suna aibata Kirista, suna faɗan munanan maganganu a kan Bible, suna faɗan maganganun da bata dace ba a cikin littattafansu wanda su ba haka suke nufi ba. Tunda duk wanda zai ɗauko wani littafi ya karanta, kamar mu muka ɗauko hadisai muka karanta, sai ku ce ba haka ake nufi ba. Idan aka ɗauko Jawahirul Ma'ani aka karanta, 'yan ɗariƙa su ce ba haka ake nufi ba. Su ma Kiristawan suna da 'yancin su ce wannan abin da kuke karantawa ba haka suke nufi a cikin littattafansu ba, ku bar su su karanta wa mutane abin da suke nufi a cikin littattafansu. To wannan shine saƙon. Ku fito ku janye duka maganganun da kuka taɓa yi a kansu. Na farko kenan. Na biyu kuma, ku fito ku ba su haƙuri akan maganganun da kuka yi a kansu. Idan wannan bai samu ba, deadline ɗin zai kai ranar da kuma deadline ɗinku zai cika. Sannan in kotu za ku tafi, za mu tafi kotu da lauyoyinmu guda biyu, za mu ƙalubalance ku duka mu biyun, da lauyoyin da suke ɓangaren Kiristoci da kuma lauyoyin da suke ɓangaren mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yawa daga cikin uwa musulmai za su yi matuƙar mamaki su ji irin wa'innan maganganun sun fito daga bakin wanda yake ikirarin shi musulmi ne. A lokacin da na ga wannan bidiyon, ba iya maganar nan kaɗai ya faɗa ba, na yi posting a Facebook page ina, na ce idan wannan ya faɗi maganganun nan ba da yawun 'yan ƙur'ani zalla ba, daɗi Yahaya Masussuka da yaran su fito su barranta kansu da shi. Idan kuma ba su fito sun barranta kansu da shi ba, ya nuna ya yi magana da yawunsu. Saboda ya sha magana da yawunsu, na san shi almajirin Malam Yahaya Masussuka ne, ya sha magana da yawun tafiyan Yahaya Masussuka. Na ji ya fito ya faɗi irin wa'innan maganganu. So abu na farko, ya kamata yan uwa mu san mu musulmai ne, duk da muna da saɓani na fahimta, aƙidar wannan ta saɓa wannan aƙida, amma wannan ba shi zai saukar da mu akan turban da muke da shi na addini ba. Tunda Ƙur'ani dai kowane musulmi ya yi imani da Ƙur'ani. Allah kuma ya ce inna dina inda Allah al-Islam, the only true religion before I Almighty God, Allah ya ce religion of Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan, whosoever that practice any religion in this particular world, I Almighty God will never accept that religion from him. Wa huwa fil akhirati, in the day of judgment, min al-khasirin, he will be in the bracket of those that are going to lose themselves. A wani waje ma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Today I perfected religion unto you completely my favor upon you. I have choose Islam to be your religion and your way of life. So kun ga in kuka duba wannan ayan gabaki ɗaya tana magana ne akan musulunci, ba wani Izala ko wani ɗariƙa ko wani ƙur'ani zalla ko wani abu nan da sauransu. Wayannan duk manhaji ne, amma addini a wurin Allah shine musulunci. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum ma ja'ala alaykum fid din min haraji millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu. It is Abraham who even addressed us as Muslims since before, min qablu. Shi yasa a surar Ali Imran Allah foda sai ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Wa kan gani ko walakin kana hanifan musliman, ya ce wa ma kana minal mushrikin. So musulunci ya haɗa mu. Shi yasa za ku ga akwai mutane da wanda ni Adamu Ashaka ba ma aƙida ɗaya da su, amma suna supporting ɗin da'awar mu. Saboda me? Saboda ganin yanda musulunci ke samun ƙaruwa ta dalilin wannan da'awa. Sai ga yau wani yana ikirarin shi musulmi ne, amma yana kira ga Kiristoci su haɗa kai da Kiristoci da lauyoyinsu da lauyoyin Kiristoci su kai Adamu Ashaka kotu. So na farko dai wani rikici ne tsakanin ƙungiyar Izala da Masussuka. Na rasa ya aka yi kuka sako ne a cikin wannan rikicin. Ni abu na farko bana ban yi ma supporting ɗin wai a kai Malam Ibrahim Masussuka kotu ba. Wallahi tallahi I did not support. Kwata-kwata ma ban ji daɗi da aka ce ma za a kai shi kotu ba. Dalili kuma shine saboda yanzu kai shi kotu mutane za su fahimta ta hanyoyi daban-daban. Yanzu akwai wanda zo kamar irin ya gagari ma malamai ne a ilmance, an rasa ya za a yi da shi, shi yasa aka ce a kai shi kotu. Wayansu haka za su fahimta. Sannan kuma Idan Malam Masussuka yana kiran malaman Izala da wasu suna wanda bai kamata ba, su ma malaman Izala suna kiran shi da wani su sunaye. So saboda haka ni ban ga abun da ya kamata, amma malamai ne sun fi ni ilimi, sun fi ni fahimta, sun fi ni sanin ya kamata. In suka ce za su kai malamin su kotu, su suka san dalilin da yasa za su kai shi. Za ga tun da aka fara wannan ban taba magana ba, ba abu ba ne wanda ya shafe. Yanzu na yi focusing akan hanyar comparative da na daina abubuwa da su. Amma wannan MD Qur'ani Zalla din ya fito yanzu ya ce za su haɗa baya kai da Kiristoci za su kai mu kotu, saboda ya ce muna cin mutuncin addinin Kiristoci, sannan kuma ya ce mu bar Kiristoci su yi addinin su yadda suka fahimta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yanda ban san kai jahili ba ne, wannan maganganu ya nuna kai cikakken jahili ne. Shi yasa za ga dama mutum zai iya haddace Qur'ani ma ya zama jahili. Kai cikakken jahili ne. Inda za ka ce a bar Kiristo, to ai ka rusa ma da'awar Musulunci. Mutane suna cewa Yesu Allah ne, suna kiran Allah uku. Qur'ani ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. They are disbeliever of the high degree, those who say Christ Jesus the son of Mary is God. Duk wanda ya yadda Yesu Allah ne, Allah ya ce masa kafiri. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu nar. Whosoever that worshiping Allah rabbi and die in that state, Allah ya ce, I Almighty God has forbid paradise to such person. Kana so a bar su su mutu suna shirka su shiga wuta? A bar su mutu suna shirka su shiga wuta? Kai ba mu taba ji ka kira ko mutum ɗaya zuwa ga addinin Musulunci ba. Kawo mana mutum ɗaya wanda ya taɓa musulunta a da'awarka. In Qur'ani kwata kwata ku ba kwa kira zuwa ga addini, banda zagin Bukhari da Muslim kwata kwata ba ku da yi. Ba mu taba jin kun kira Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci ba, shi yasa Kiristoci suke son ku. Amma saboda dan matsiyaciya ne kai, za ka fito ka yi bidiyo kana cewa wai za ku kai mu kotu ko da kuke da Kiristoci, wai da'awar da muke yi wai ta sabawa abin da Kiristoci suke yi. To dama da'awa abin da mutum yake so za a gaya mar ko kuma gaskiya za a gaya mar. Me muke faɗa na Kiristoci? Me muke faɗa? Billahi lazi bari ka ji. Duk abin da muke faɗa kan Kiristoci, Ƙur'ani ya tabbatar. Wannan shine. Ba da a cikin Suratul Baqara ba, aya ta 79, Allah ya ce, "Fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim, woe unto that wrote the book with their own hand, fa yaquluna aftarahu and say min indillah, that this book is from God Almighty, liyashtaru bihi thamanan qalilan to rafilu for a measurable price. Fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun." Allah ya ce, woe unto them and the hand that wrote the book for concocting the book, for fabricating the book and also attribute it to God Almighty. Ba ayan Qur'ani ba ne wannan? Tace an gurɓata littafin, an gurɓata littafin. Wa inna minhum, some party among the Jewish, la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab. Allah ya ce they twist their tongue, they change the original meaning of the scripture, litahsabuhu min al kitab. As the Christians are reading this Bible, they think like they are reading from the original book of Moses. Allah says, "Ma huwa min al-kitab." What they are reading is not from the original book. Kuma wannan shine maganganun da muke gaya musu. In muka kawo ayoyin Qur'ani ne, muka kawo kamar Jeremiah chapter 8 verse 8. How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lying pen of the scribe has made it into a lie. Shi Prophet Jeremiah tsakanin shi da Yesu Almasihu shekara 820 daidai. Amma tun yana raye ce an gurɓata littafin. Wannan ba shine abin da muke gaya wa Kiristoci ba? In the book of Matthew chapter 11 verse 1 and 5, in the book of Matthew chapter 4 verse 23, in the book of Matthew chapter 9 verse 35. In ka karanta ayoyin nan, Bible ya ce Yesu Almasihu ya tafi yana wa'azi da littafi a hannun shi. Qur'ani ya ce, "Qala inni Abdullahi atani alkitaba," mun bashi littafi. Sai mu tambayi Kiristoci ina littafin yake? Saboda wannan Bible da Kiristoci suke amfani da shi, Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostle, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wa'annan littattafai wanda Kiristoci suka riƙe a matsayin Bible, an rubuta original ɗinsu ma an rubuta da Greek. Shi kuma Yesu Almasihu bai taɓa magana da Greek ba, ya yi magana da Aramaic. Qur'ani ya ce, "Ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum." We send no messenger, but we reveal to that particular messenger that he speak to his people in order to make the message very clear. Kowane manzo ya yi magana da yaren mutanen shi. To Yesu Almasihu bai yi magana da Greek ba. Shi kuma wannan Bible ɗin babu wani wanda ba na Greek ba. Asalin original ɗin shi, ka gan shi nan, asalin original ɗin shi ma an rubuta da Greek ne, babu na Aramaic. Kuma asali littafin da Yesu ya wa'azi da shi, yayi wa'azi ne da Aramaic, Yahudanci. To shi wannan ɗin babu na Yahudanci, saboda an rubuta Bible ɗin nan, an rubuta Bible ɗin nan in almost 100 AD, AD 100 aka rubuta wannan Bible ɗin. That be at the end of first century. Shi kuma Yesu Almasihu ya bar duniya 30 AD aka rubuta Bible.
Sannan kuma kamar Bulus ya rubuta littattafai 14, bai taɓa ganin Yesu ba, baya cikin sahabban Yesu, Yesu bai aike shi ba, Qur'ani bai gaya mana komai akan Bulus ba. So irin wannan yaudaran aka yi wa Kiristoci, aka ɗora su aka Yahudawa ne suka rubuta Bible, kuma Yahudawa ba su yarda da Bible ɗin ba. Sannan muka zo ƙarƙashin ayoyin Qur'ani, Allah ya ce, "Wala tujadilu ahlal kitab," you should discuss not with the people of the scripture illa billati hiya ahsan. Allah ya ce except in the best way, ku tattauna da su ta hanyar da ya kamata. Saboda Qur'ani ya ce, "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin," let them bring their evidence if they are speaking the truth. Kuma wannan shine abin da muke mu tattauna da su. Yanzu haka jibi a wannan sati ina da muƙabala da fastoci biyu. Kuma shine abin da muke mu tattauna da su. Qur'ani ya ce mu tattauna da su. Qul, ku ce, ya ahlal kitab, ya ku mabiya littafi, ta'alau, ku zo kan wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah. Ku tattauna, ku gaya musu kar su riƙi kuwa da abun bauta da gaskiya sai Allah. Sannan kuma wannan shine abun da muke kiran Kiristoci akai. Sannan kuma akwai ayoyi, tun Qur'ani da ma ya ce gurɓata Bible da aka wanda suka ce Yesu annabin Allah ne, mu kawo musu ayoyin. In kai jahili ne baka sani ba. Yanzu bari in baka misali, ya Qur'ani ya ce wa rasulan ila bani Isra'il, Jesus Christ was sent as messenger only to the lost sheep of the house of Israel. So muna da ayoyin da suka ce shi annabi ne kuma aike shi ne kawai zuwa ga bani Isra'ila. For example, read the book of Matthew chapter 13 verse 57. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 11. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 46. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Mark chapter 6 verse 4. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 4 verse 24. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 24 verse 19. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 7 verse 16. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 10 verse 33. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 19. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 6 verse 14. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 44. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 7 verse 40. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 9 verse 17. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Duk wa'annan ayoyi sun ce Yesu Almasihu annabin Allah ne. If you read the book of Acts of the Apostles chapter 3 verse 13, Act chapter 3 verse 20, Act chapter 4 verse 27, da Act chapter 4 verse 30, duk ayoyin suka ji Christ is a servant of God, bawan Allah ne. Sannan kuma duk Bible babu aya ko guda ɗaya da ta ce Yesu Almasihu Allah ne, babu. Duk abin da Kiristoci suke ba cikin Bible. Sannan ga nan ayoyi guda huɗu a Bible: in the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, and Deuteronomy chapter 12 verse 32, and in the book of Proverbs chapter 30 verse 6, in the Bible ya ce, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular good book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Duk Christian da ya ƙari ya ƙara wani abu, Allah zai tsine mara albarka. Duk abin da Kiristoci suke, mun sha challenging din su, ba a cikin Bible. Suna bauta wa Yesu, babu inda Yesu ya ce a bauta mar. Sun ce Yesu Allah ne, babu inda Bible ya ce Yesu Allah ne. Sun yarda da Trinity, Allah uku, babu inda Bible ma ya magana Trinity kwata kwata ba a cikin Bible, kwata kwata ba inda aka magana Trinity. Suna zuwa Jerusalem, babu inda aka ce a je Jerusalem a cikin Bible, dan Kiristocin Najeriya ne kaɗai ma suke zuwa Jerusalem. Suna celebration na Xmas, babu inda aka ce a yi Xmas a cikin Bible. Good Friday, Easter, duk wani abubuwan ba sa Bible. In muka je ba sa nan kuma mu kawo salloli a cikin Bible. In the book of Matthew chapter 26 verse 39, and in the book of Mark chapter 14 verse 35, and Luke chapter 22 verse 42 to 43, Bible said Jesus Christ went to the little farther, he fell on face to the ground and pray. Ya sa goshi a ƙasa ya sallah kamar yadda musulmai suke. Read the book of Nehemiah chapter 8 verse 42. Juma'a prayer, sallan Juma'a da huɗuba da komai da komai. Irin waɗannan ayyuka muke nuna wa Kiristoci, kuma hakan su gamsu su musulunta. Ina ga ko last da muka tattauna da wani pastor, mutane 20 Kiristoci suka musulunta a lokaci da. Amma saboda ɗan matsiyaciya ne kai, duk wannan alkhairin kakkan baka gani ba, ka zo kana cewa wai za ku haɗa baki da Kiristoci za ku kai mu kotu saboda muna wa'azi da littafin su. Wannan yanzu a ce musulunci ne a gaban ku? Shi za ake ce muku ku arna ne saboda irin wayannan ɗabi'u. Allazina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Saboda me? Saboda kuna nuna kun fi ƙaunar arna akan musulmai ƴan uwanku. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Di kun kai ne. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wannan shine abun da kai. Wannan shine abun da kai. Wannan shine mutane da yawa a ƙirar ba dai ba ma suna sabota wannan da'awar. Amma ka fito duk maganganun da muke faɗa kakaf suna cikin Alƙur'ani. Saboda haka zo ƙaryata Qur'ani. Yanzu wani da suke laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, billahi lazi da hadisi ne, wannan matsiyatan da sun ƙaryata shi. Wannan matsiyatan, na rantse da Allah, da wannan ayan hadisi ne da sun ƙaryata shi. Me yasa ku kuma, wallahi bari in ga muku abin da yasa Kiristoci suke ƙaunar ku, abu biyu ne: ba kwa sukan littafin su.
Kuma wallahi duk wanda zai karanta Qur'ani, saboda Kiristoci su in baka da Yesu Allah ba ne, you are a disbeliever, ko Yesu dan Allah ba ne, because John 3:16, "For God so loved the world that give his only begotten son, whosoever believe in him shall never perish but have everlasting life." Kuma abin da za ku zauna da su lafiya dan ba kwa musu da'awa ne, ba kwa kiran zuwa ga addinin Allah. Me yasa Kiristoci suke gaba da Adamu Ashaka? Saboda na ce Yesu ba Allah ba ne, na ce wala taqulu salasa, kar ku ce Allah uku. Wannan shi yasa suke gaba da ni. Na ce Yesu ba Allah ba ne, na ce Yesu ba dan Allah ba ne, na ce Yesu annabin Allah ne, na ce Yesu bawan Allah ne. Shi za suke gaba da ni. To kai kuma baka faɗa, shi za suke ƙaunar ka. Na rantse da Allah, a yau duk ƴan Qur'ani nan ku fara da'awa kuna sukan Bible, ku fara cewa wannan Bible din ƙarya ne, ya Qur'ani ya ce Bible ƙarya ne, ku fito ku ce ƙarya ne ku gani. Ku zo ku ce Yesu ba Allah ba ne, ku ba rikici da su ba. In ba ku ba rikici da su ba, amma kuna ɗaure musu gindi, shi za suke son ku. Saboda haka wallahi tallahi ka binciki imaninka. Na ga wai Mamman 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 har ya fito ya bidiyo yana yaba ka. Na rantsa da Allah ka binciki imaninka. Kuma duk mai fahimtar faru iri wannan matsiyatan, wannan matsiyacin, wannan MB dan matsiyatan nan. Yanzu wannan Mamman Mamman din sau nawa ke zagin Annabi Muhammadu? Amma saboda tsinanne ne kai, ba ku taba fitowa kun yi magana ba. Ban taba ga ƴan Qur'ani sun fito suna kare addini ba. Duk batancin da Kiristoci suke addinin Musulunci, me yasa ba ku karewa? Ku kawai rikicin ku dai ku zagi hadisi, ku tsine wa Bukhari, ku tsine wa wannan, shine koyarwa, wannan shine musulunci? Ana me yasa ban taba ji kun fito na yi challenge ku min bidiyo duk ko kwanakin nan Najeriya kaman za ta tashi tsabar rikici, an zagi Annabi Muhammad anan, an zagi Annabi, an yi kaza, ba ku taba magana ba. Hasali ma kusan daure musu gindi kuke yanayin da'awan ku, ku ce ai an fara takalan su. Wannan addini kuke yi? Haka annabawa suka yi addini? Me yasa aka tsani annabawa har aka kashe wa'insu, har aka kori? Me yasa ake kashe annabawan Allah? Ko Qur'ani bai ba labarin an kashe annabawan Allah? Me yasa aka kashe su? Inda irin wannan da'awar naku suke na a haɗa kai da Kiristoci da mushrikai makiya Allah, da wa zai kashe su? Yanzu kuwa zai kashe ku? Yanzu ni dina Adamu Ashaka ban san sau nawa aka tura min text sai an kashe ni ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, kwanan nan a wani group wasu wani babba ne a cikin Kiristocin Arewa ya ce Kiristoci ƴan uwansa suna cewa za su ɗauki mataki akan Adamu Ashaka ba wance ne su suke hana su, amma tun da na ƙina da yana ɓatanci ga littafin su, duk abin da zai faru ya dai faru, sun kashe ni. Ko wannan zo mu Cameroon, zo mu gemun na aminta ya kai huɗu, mun san ƙauyen da kake zuwa, he mun kashe kai, ka kaza, ka kaza kaza da sauransu. Saboda suna ga yadda ake sa mutane ƴan uwansu wanda suke ƙauyuka muke wayar da su. Yanzu kwanaki wani ƙauye fa muka je fa, gaba ɗaya na rantse da Allah ƴan ƙauyen suka musulunta, duka ƴan ƙauyen. Amma saboda tsinanne ne kai, dan matsiyaciya ne kai, tun da kake a rayuwarka mutum ɗaya bai taɓa musulunta a dalilin da'awarka ba. Wannan da'awar da kuke, ai in dai da'awar ku ne, babu wanda zai musulunta, babu wanda zai musulunta. Akwai ayoyin da ba ku iya bayanin su, duk ayin da ta soki Kiristiyaniti ba za ku yi magana akan ta ba. Wannan da'awa kuke, haka annaba suka yi da'awa? Ba kwa iya magana akan Kiristoci, ba kwa iya sukan aƙidar su, sai dai ku faɗi maganar da za su ji daɗi, shi za su fi son ku. Duk duniya ba musulmin da Kiristoci suke so kamar Yahaya Masussuka da yaran shi. Kun fake wai da zaman lafiya. Ai na rantse da Allah, ni Adamu Ashaka, yau a ce wai Mamman Mamman wannan dan matsiyaciyan a ce wai yana so da, wallahi na binciki imani. Saboda haka ni ba na so ku so ni, ba na so ku so ni. Wannan kuma ya ce zai kai ni kotu. Idan kai jahili ne, kai baka karatun Bible, bari in gama. Su Kiristocin sun sani, sun san da ilimi, duk Najeriya kaf ba Kiristan da ya sai kare wannan littafin, kowa ya shi. We are challenging them, we have been challenging them. Babu wani wanda ya isa muƙabula. Kuna ga mu muke neman su ko da Hausa ko da Turanci, duk Najeriya babu wanda ya isa kare littafin, saboda ƙarya ne a ciki. Duk maganar da nake faɗa suna cikin ba, ban taɓa faɗan maganar da ba ta cikin Bible ba. Idan na ce Bulus makaryaci ne, in ce karanta Roman chapter 3 verse 7, Bulus ɗin da kanshi faɗa, "If I lie to increase the truth of God, why should I justify as a sinner?" Shi da kanshi ya ce shi makaryaci ne. In na ce Bulus ɗan ta'adda ne, ma ka sun fi 10 wanda da kanshi ya ce shi ɗan ta'adda ne, ya yi ta'addanci. So me abun ɓatancin? Ka gaya min maganar da na taɓa faɗa a game da Kiristiyaniti wanda ban kawo aya ba. Duk maganar da muke faɗa a cikin littafin suke, in kai baka sani ba. Saboda haka daga ƙarshe ina kira ga Yahaya Masussuka, wannan matsiyacin MD, ku barranta kanku da shi. In dai kun san wannan maganar ba kwa tare da, ku barranta kanku da shi. Ku fito ku barranta kanku da shi. In kun san ba ku kuka aike shi ya ce za su haɗa kai da Kiristoci su kai mu kotu ba, ku barranta wannan maganar da shi. Idan kuma kuka ƙi, za mu saka kafan wando ɗaya da ku. That is just the reality. Saboda mutum musulmi ba kunya, ba tsoron Allah, ba kunya, tsabar ma ba kunya a idon shi, ya fito ya ce za su haɗa kai da Kiristoci su kai Adamu Ashaka wai kotu. Kana musulmi,